Koma baya can duniya, faltamisu nuran, ku je ku samo haske. A can duniya ake aikin ƙwarai, a duniya ake imani cikakke ga Allah da da'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku koma can ku je ku samu haske. Malam ya ce yuqalu lahum zalika istihza'an bihim, za a faɗa musu wannan ne dan isgilanci a gare su, a ce musu su ainihin wato koma baya. Wasu malaman tafsiri suka ce za a ce ne wato irji'u wara'akum, to ku dan juya bayan ku haka mana ku ka samu hasken, kuma fuskar ku za ta dan dodano haske, za ta riƙa kyalli. Idan suka juya kuwa shikenan babu wannan hasken, babu hasken, ba za su samu ba. Idan suka juya ba za su samu haske ba. Ko su dawo duniya, zai yiwu su dawo a lokacin? Baya da za a su dawo duniya, domin an riga an wuce wurin da ake raba haske, an riga an baro gini tun razza ne. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wa hiya khud'atullahi allati yukhda'u biha almunafiqina, wannan shine yaudara da aka ce Allah zai yi wa munafikai. Allah baya yaudara, domin Allah ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Hakika munafikai suna yaudara Allah. Me yasa? Saboda suna bayyana imani da baki da harshen su, amma imanin bai shiga ba cikin zuciyarsu. Abin da ke zuciyarsu daban, abin da ke suke furtawa da bakunan su daban. To kaga wannan ya zama yaudara. A baki aka ce wai Annabi Musa ko, a zuci kuma Fir'auna. Wannan wani salo ne na Hausawa, wato mutum ya nuna maka cewa shi mutumin kirki ne, amma kuma zuciyarsa malam wato baƙin ƙirince, babu ko da tausayi, babu imani ko da ƙwayar zarra a cikinta. To kaga wannan shine munafunci, bayyana saɓanin imani ko kuma bayyana saɓanin abin da ke cikin zuciya. Wannan shi ake ce ma annifaq. An gane wannan ko? To da wannan sai suka ce wannan shine irin abin da Allah zai musu din, mukhada'ar da aka ce suke ma Allah, to shi ma Allah yana musu mukhada'a. To ga irin mukhada'ar, za a ce to juya ku ɗauko. Da sun juya din suna tsammanin za su samu, sai su gaba komai. Bayan ma sun juya din me zai faru? Allah ya ce fayarji'una ila al-makan alladhi qussima fiha an-nur, sai su koma zuwa wurin da ake rabon haske. Fala yajiduna shay'an, ba za su samu komai ba a wannan guri na haske. Fayasrufuna ilaihim, sai a juyar da su, a kawar da su zuwa ga waɗancan mummunan. Wa qad duriba bainahum, alhali a lokacin da za su juyo wurin mummunan, bayan da sun karkata can dan su samu haske ba su samu ba, kafin su juyo kawai duriba bainahum bisurin lahu bab, an sanya a tsakaninsu wani irin katanga, wani irin shamaki, wani irin badala. Lafazin sur ana nufin wato shamaki ko katanga. Ina fata an fahimci wannan, domin shi ke katange abu ya kewaye shi. Sur ake cewa ma'ana abin da ke kewaye da wuri. Yanzu kaga idan ka shiga gari, kamar gari wanda yake da masarauta, in ka tashi ka shiga birnin Zazzau a nan Kaduna, kaga ai akwai ganuwa ko? Wannan ganuwar sunanta sur, saboda tana kewaye da me? Da gidajen da ke cikinta. Idan ka shiga Kano ma akwai ganuwa, haka ne ko? A karamar lau akwai ganuwa a Kano. Daga ina ta fara zuwa ina? Daga ina inda ganuwar ta fara? A ba dai, amma dai ba daga Kura ta fara ba, ba daga a cikin garin. Daga ina ta fara? Daga su mai sunan su Gadon Kai ko? Daga nan aka fara. To wannan dai katangar da ake yin ta katuwa zaka gani. Ni waɗannan dai su ne garuruwan da na taɓa san cewa na taɓa zuwa kuma suna da ganuwa. E, ba yana nufin wasu jihohin babu ba ne, akwai. Katsina ma na san muna da ganuwa a can, ko ba haka ba? Amma dai ba zan iya tantance maka ina ne wannan ba. Amma na Kano da na Zaria ko wannan sanannu ne dama, ko ba haka ba? Saboda haka su ake ce masur. An gane wannan ko? Shi yasa ma kaga surorin Alqur'ani ake ce mata sura, saboda tana kewaye da ayoyin da ke cikinta. An gane wannan ko? Da aka zo bayani akan surorin Alqur'ani sai suka ce wai an samo asalin sunan ne daga surul Madina, wato ganuwa na gari. An gane ko? Na gari, na birni aka samo sunanta. Wasu kuma suka ce saboda yadda garin ke kewaye gidaje, haka ita ma sura ta Alkur'ani take kewaye ayoyin da ke cikinta. Wasu suka ce a'a, an samo sunan sura ne daga mukami, domin sura a Larabci ana nufin rutba, wato matsayi. Suka kafa hujja da baitin wani mawaki da ke cewa alam tara anna Allaha ataka suratan tara kullu malakin dunahu yatazabzabu. Ina fata muna fahimta. To saboda haka waɗannan munafukai idan suka juya don su samu haske ba za su samu ba. Kafin su dawo nan ɓangaren wa'annan an sa wannan shamakin, an sa katanga.
Shine Allah ce faduriba bainahum bisurin lahu babu. An sanya katanga a tsakanin su munafukai da mummunai, wanda yake wannan katangar lahu bab, yana da ƙofa a tare da shi. Batinuhu fihi rahma, ta cikin kofan ɓangaren da mummunai suke akwai rahama, akwai sanyi, akwai jin daɗi. Wa zahiruhu, amma kuma bayansa ta ɓangaren munafukai, min qibalihi, ta can baya, fihi azab, akwai ainihin wato azaba. Ina fata an fahimci wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ƙofa da aka sa ko wannan katanga da za a raba tsakaninsu, wato shine wannan dutse na al'araf, wato jabal al'araf, abin da Hausa ake cewa tozalla arafi ko surar araf, wannan katanga ta arafi wadda Allah ta'ala ya sha makance wuta da aljanna. Ga 'yan aljanna muna can ɓangaren aljanna, ga 'yan ɓangaren wuta kuma can suna can ɓangaren wuta. Allah ya tsare mu da wuta. Kaga Allah ta'ala ya ce wa bainahuma hijab, tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna akwai mai hijabi, akwai shamaki, shine sur ɗin kenan. Ya ce wa alal a'rafi rijalan ya'rifuna kullum bisimahum. An fahimci wannan ko? Allah ta'ala ya sanya katanga a tsakaninsu, ba sa ainihin wato ganin juna. Idan aka sanya wannan shamakin da ke tsakanin mutanen wato wuta da kuma mutanen aljanna, su munafukai din za su ci gaba da kira, suna kiran ainihin wato mummunai, yunadunahum, suna kiransu suna cewa alam nakum ma'akum, shin wai ku mummunan nan da ba za ku tsaya mu na hasken ku ba, ba mun kasance muna tare da ku ba? Ay yunadil munafiquna almu'minin, munafikai za su riƙa kiran mummunai, amma kunna ma'akum fid darid dunya, shin ba mu kasance tare da ku ba a gidan duniya? Nashhadu ma'akumul juma'at, muna halartar masallatar juma'a tare da ku, wa nusalli ma'akumul jama'at, muna yin sallar jam'i tare, wa nuqifu ma'akum bi Arafat, muna zuwa mu yi tsayuwan Arfa tare da ku mu tafi aikin haji, wa nahduru ma'akumul ghazawat, yaƙi ma idan aka tafi tare da ku muke yi, wa nu'addi ma'akum sa'iral wajibat, muna ba da sauran wajibai tare da ku, duk inda aka ce ga kaza ya taso tare muke yi. Me yasa ba za ku tsaya mana ba? Ba tare mu kasance ba? Shine yunadunahum alam nakum ma'akum. Su ko ainihin wato mummunan sai su ba su amsa, qalu bala, sai su ce ƙwarai ba ku kasance tare da mu ba. Ina fata an fahimci wannan. Malamai suna cewa ita balali nafiyun nafi ne, ana kore abin da aka kore da ita ne. Kuma dama su sun ce alam nakum ma'akum, dama ba mu kasance tare da ku ba, sai suka ce bala, dama ba ku tare da mu. Ina ba ta fahimci wannan. Wasu kuma suka ce a'a, alam nakum ma'akum, ba mu kasance shin tare da ku a duniya ba, yanzu za mu tafi ku manta da mu? Suka ce bala, eh kun kasance tare da mu a duniya. Ay yaqulul mu'minuna bala, mummune za su ce eh kun kasance tare da mu, qad kuntum ma'ana fi zahir, kun kasance tare da mu a zahirance, a baki za mu ga mun zo masallaci, kuma kun zo masallaci, mun yi sallah, an yi sallah tare da ku, mun tafi aikin haji, kuma tare muka je aikin haji, kila ma kun je aikin haji su kaza, kun je umara ba adadi, ko ba haka ba? Duk tare muka yi wannan, mun zo mun yi sallar jam'i tare, mun je juma'a tare, duk gashi muna kallon ku, shine fi zahir. Amma walakinnakum fatantum anfusakum, amma kun fitini kawunanku ta hanyar aikata sabo da zaluntan kawunanku, bin nifaqi, ta hanyar munafunci. Zuwa aikin hajin da kuke yi, kun je ne dan a ce Alhaji wane, dan a ce aikin hajinsa kaza, duk shekara sai ya je aikin haji baya fashi. Kun yi sadaka ne dan a ce wane kaza akwai kyauta, a ce duk anguwa kaza ba wanda ya kai Alhaji wane kyauta da sadaka, dan wannan kuka riƙa yi. Kun zo masallaci ne dan a ce kuma kuna sallah, amma duk da munafunci ne. Wasu daga cikin magabata yake cewa ai kuntum fatantum anfusakum, wato kun jarabci kawunanku, kun fitina kawunanku, bil ladzati, ta hanyar jin daɗi da morewa a duniya, wal ma'asi, da saban Allah, wa shahawat, da bin sha'awa ta zuci, wa tarabbastum, kuka zauna kuka yi zaman dako, kuna jiran yaushe musulunci zai karye, yaushe musulunci zai samu matsala, ku riƙa dariya ku ce ai duk musulmai su ne matsala, dama musulunci shine kaza. Idan mutum ya riƙe addini, ku kalla musulmi ku ce su ne fanatics, irin fundamentalist ɗin nan wanda suke da mummunan ra'ayi a addini. Haka kuke jira kuna na gaggaya musu maganganu marasa daɗi. Wa tarabbastum, an gane ku, kuka yi wannan zaman daku. Suka ce abin da ake nufi wa tarabbastum ai akhartumut tauba. Wasu daga cikin malaman tafsiri haka suka ce, ma'ana kuka kin tuba, kuka ƙi ku tuba da wuri, bayan gashi kun yi laifin, kun ƙi ku ba da gaskiya, sai ku ƙi ku tuba da wuri.
Min diqqatin ko min waqatin ila waqt, daga lokaci kaza zuwa wani lokaci. Kun yi zunubi zuwa yanzu, an jima ba za ku tuba, sai ku ce sai ku ƙara wani zunubin ba tare da kun tuba a wancan tsohon ba ma ba ku tuba ba, kun ƙara yin wani zunubi. Shine min waqatin ila waqt. Bayan nan ma wartabtum, Allah ta'ala ya ce kuka ainihin wato riƙa shakka. Irtiyab shine shakka, kana kokwanto akan abu, anya ma musuluncin nan gaskiya ne kuwa? Anya musulman nan anya akan gaskiya suke? Anya ba arna sun fi su gaskiya ba? Anya Yahudawa ba sun fi su gaskiya ba? Musulmai ba su da gaskiya, musulmai sun cika tada fitina, musulmai su suke kawo mana tashin hankali a ƙasa, musulmai su suke hana zaune tsaye. Ka gani, wartabtum, ka riƙa shakka, ai bil ba'si, cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, ba'dal mauti, bayan tashin alkiyama. Anya wai tashin alkiyaman nan ma da kuke cewa za a yi gaskiya ne kuwa? Za a yi tashin alkiyaman nan? Ai daga an mutu ko mun ga kenan. Tun shekara nawa ake ta mutu amma ba mu ji an yi tashin alkiyama ba. Kuma kullum malamai suna cewa tashin alkiyaman nan a kusa take, muna dab da tashin alkiyama, amma har yanzu ba wani labari. Kai, wannan ba ƙarya suke, ba wani tashin alkiyama. Shine wartabtum, wasu daga cikin malaman tafsiri haka suka ce, ai bil ba'si ba'da al mauti. Wa qila, wasu daga cikin malamai suka ce ai shakaktum fi dinil Islami, kun yi shakka a cikin addinin musulunci, kuna shakka akan gaskiyar musulunci da nagartar addinin musulunci. Shine ma'anan wa shakaktum fi dinil Islami. Wa garratkumul amaniyu, sannan burace burace suka ruɗe ku. Muna son buri, buri ma kaza, muna so sai mun zama kaza, sai mun yi kaza. Ai wa qultum sayaghfaru lana, ai kuka riƙa buri, ai Allah gafurur rahim ne. Mutum ya riƙa yin zunubi ya ce Allah mai gafara ne, saboda haka zai gafarta mu. Ai Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay, ko rahamata ta game komai. Ai dama Allah ya ce lokacin da aka halicci duniya sai Allah ya rubuta rahamati wasi'at ghadabi, rahamata ta rinjaye fushina, saboda haka Allah mai gafara ne, saboda haka Allah zai yafe mu. Ai malaman ba su suke da wuta da aljanna ba. Mutum ya ci gaba da sabon Allah shi kawai. Shine wa gharratkumul amani, buri da kuke da shi ya rudar da ku, kuna ganin a'a ai ku za ku samu nasara, Allah zai gafarta muku. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a gharratkumud duniya, duniya ce ta ruɗe ku, hatta jaa amrullahi, har sai da al'amarin Allah ya zo, shine mutuwa. Ma'ana kullum kuna ta taswifi, ba ku tuba ba, ba ku tuba ba, ba ku tuba ba, har sai da mutuwa ta riske ku. Wata kissa ce mai ban mamaki, ga gajarta ga ta da isar da sako a cikin zuciya. Wani bawan Allah ne yake zunubi, zunubi yake na sabon Allah. Zunubin nan kai da kanka ka sawara wani irin zunubi yake. Aka yi masa nasiha ya daina, sai ya ce gobe zai tuba. Da aka kwanta bacci sai aka wayi gari ya mutu bai tuba ba. Kissar ta kare daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, iyakar ta kenan. Me zaka ce? Aka wayi gari da shi ba a tuba da bai tashi ba, ya mutu, bai farka ba. Kaga illar jinkirta mai tuba. Ba a so a riƙa jinkirta tuba, kullum mu riƙa jaddada tuba tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki da ya halicce mu yana son mu tuba, yana so mu dawo zuwa gare shi, mu zo mu yi repenting akan kuskuren da muka aikata. Yana murna, yana farin ciki da mu sama da yadda uwa take farin ciki da ɗanta, da yadda take son shi take ƙaunarsa, ba za ta kashe shi ba, ba za ta ƙona shi a wuta ba. To Allah ya fi ta farin ciki da bawansa idan bawansa ya tuba. Shi yasa yake gafarta zunubai gaba ɗaya. An gane wannan ko? Har sai da mutuwa ta riske ku, wa gharrakum billahi al-gharur, sannan mai rudi ya ruɗe ku gabarin Allah subhanahu wataala. Ana ta wa'azi, ana ta tunatarwa, amma shi mai rudin ya ruɗe ku. Malamai suka ce al-gharur din shine shaidan, shaidan da ya riƙa rudan ku, ya riƙa ƙawata muku aiki da sabo, kuma a je lahira ya ce babu ruwan shi da kai. Kwarai da gaske, ya ce shi ba abin da ya dame shi, wallahi ba abin da ya shalle shi, ta kansa yake, kai ma kai ta kanka kawai. Ka gani? Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li wa la talumu li wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Haka shaytan zai faɗa fa. Yace ni ban da iko akan ku ba, Allah ya muku alkawarin gaskiya, zai ba ku aljanna in kun yi imani da gafara. Ni ma na ce kawai ku bi ni, ai ba komai, duniya daga duniya sai Kaduna, ku more, in kun zo mutuwa kawai sai ku tuba lokacin. Sai kuka yadda da ni, ba ni da iko da ku, ba wuka na sa muku ko bindiga ba. Ko wanda zai yi zina, sanda zai yi zina misali ya ga shaidan a gurin ya ce izina mana, izina, zai ga shaidan nan. Akwai wanda in zai yi kisan kai shaidan din zai zo gurin ya ce kai, ya sa masa bindiga ya ce sai ka kashe shi. Eh, ba wanda shaidan ke zuwa masa yayin da zai aikata sabo.
Shi yake aikata abinsa. Ya ce ni ba abin da na yi, na kira ku ne ku kuma kuka amsa, ba zuwa ne na matsa muku na ce sai kun zo ba, ni na yi kira ne kawai. Kamar ladan ne ya ce hayya ala sala, kawai sai ka amsa ka zo masallaci. An sa maka bindiga ne ka zo? An sa maka takobi ne? Ba abin da aka maka, kawai kai ka amsa kiran ladan ka zo masallaci. To haka ni ma kira ne kawai na ce hayya alal ma'asi, sai ka taho. Hayya alal zina, hayya alal sariqa, duk kawai sai ka taho. Ni kaga ba abin da na maka, kai ne ka taho. Saboda kar ka zarge ni, ka zargi kanka. Ni ba zan magance maka azabar da kake ciki ba yau, ni ma ba zan magance tawa ba, kai ma ba za ka mun ba. Saboda haka ni ma ta kaina nake, kai ma kai ta kanka. Haka shedan zai faɗa a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Sai Imamu Qatada yake cewa kanu ala khud'atin min ash-shaytan. Su waɗannan bayan Allah, wato munafikai, suna kan rudi na shaidan ne. Wallahi ma zalu alaiha, ya ce ba su gushe ba suna kan ruɗu na shaidan, hatta wato qazzafahumullahu fin nari, har Allah madaukakin sarki ya jefa su a cikin wuta. Wa ma'ana hadha kalam, Malam Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa a nan sai ya ce ma'anar wannan magana shine minal mu'minina, wato maganar da mummune za su gaya wa munafikai, annakum kuntum ma'ana, wato ku munafikai a duniya kun kasance tare da mu tabbas, amma bi abdanin la niyyata laha, da jikinku ne kuke tare da mu, babu niyya mai kyau a cikin zuciyarku. Masallacin da kuka fada, sallar da kuka fada, zakka, aikin haji da duk ayyukan alkhairi da kuka ce muna yi, da gaske ne, amma gangan jikinku ne kawai ke tare da mu, zuciyarku ba ta tare da mu, babu niyya mai kyau. Wala quluba ma'aha, babu zukata. Wa inna ma kuntum fi hairatin wa shakk, kun kasance ne kuna cikin kokonto da shakka. Shin anya ma da gaske in ma na ba da dukiyata da aka ce in ba da da gaske za a bani ladan ko ba za a ban ba? Kila fa ƙarya ne fa wayannan suke. Saboda haka fa kuntum tura'una nasa, sai ya zamanto cewa kuna yi wa mutane riya ne. An gane wannan ko? Wala tadhkuruna Allah illa qalila, ba kwa ambatan Allah face dan kadan kuke ambatan Allah. Da ya dan yi zikiri kadan ya gaji, ya karanta Alqur'ani baya karantawa da yawa, shikenan sai ya ji ya gaji, ba zai iya karanta shafi ɗaya ba. Yana fara karatu zai ji ya gaji. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار، هي مولاكم وبئس المصير. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل
Na'am.
فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am. Falyawma la yu'khadhu minkum fidya. To a wannan rana ta duniya ta lahira, a ranar da za ku fada cikin wannan azaba, ya ce to babu wani fansa da za a karɓa a hannunku. Ba za ka ba da kuɗi ba a yadda a karɓa a ce bari a sake ka. A duniya ne ake beli, ba beli a lahira. Aikin ƙwarai kadai shi ke belinka a lahira, aikinka da imaninka da yin abota na ƙwarai wanda ya tabbata za su iya cetonka a ranar tashin alƙiyama. Amma ka ba da wani abu, wallahi babu wannan, wannan sai a duniya. Ya ce fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, a yau ba za a anshi fansa a hannunku ba wanda za ku ba da don a ƙyale ku, wala min alladhina kafaru, haka nan ku munafikai ba a karɓa ba ma, balantana su kafirai, ai kafirai ma ba za a anshi komai a hannunsu ba. Ma'awakumun naru, makomanku wallahi wuta ne gaba ɗayan ku, da ku kafirai da munafikai. Wa hiya, wato hiya maulakum, ita ce majibinciyarku, ita za ku ɗanɗana, ita za ku shiga ita wutar. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa bi'sal masir, tir da ainihin wato makoma wacce take makomar wuta ga kafirai, ga ainihin wato munafikai. Alam ya'ani lil ladina amanu, Ubangiji ta'ala sai karkato da zance zuwa ga ainihin wato mummunai, ya ce alam ya'ani, wato malamai suka ce ya'ani ai min al'an, ai al'an al'ana, yanzu yanzu ake magana ku mummunai, wai yanzu ashe lokaci bai yi ba daga su mummunai an taksha qulubuhum, a ce zukatansu sun tsoraci Allah. Mumini ake cewa ya ji tsoron Allah, zuciyarsa ta yi taushi, zuciyarsa ta karaya, zuciyarsa ta ƙara imani daban gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Min al'an, Al'ana al'ana tubu, kamar yana cewa yanzu ku tuba ne ya ku muna ya ku mummunai. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi, saboda ambatan Allah ka riƙa zikiri, kana ambatan Allah subhanahu wata'ala, zuciyarka ta sanyi a sakamakon ambatan Allah. Wallahi duk mutumin da ke zikiri yana ambatan Allah, zuciyarsa sai ta zamanto mai taushi, sai zuciyarsa ta zamanto mai laushi, sai ta zamanto wacce take da tausayi da rahama a tare da ita. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wato waɗanda suka yi imani zuciyarsu na samun natsuwa ne da ambatan Allah. Ku saurara, da ambatan Allah ne zuciya take samun natsuwa. Shine Allah ta'ala ce wato li dhikrillah. Shi yasa duk mutumin da kaga yana musguna wa mutane, wallahi malam baya zikiri, ina tabbatar maka wannan. Ko kuma idan yana zikiri to yana yi ne ba dan Allah ba, zikirin nasa yana yi bai kai zuciyarsa ba, babu khushu'i a cikin zikirin nasa. Amma wallahi in dai kana zikiri sai zuciyarka ta yi sanyi. Ka duba halin da muke ciki yanzu, hatta 'yan kasuwanmu da suke musguna wa mutane a watan azumi, kana zikiri, kana salati, kana hailala, kana yin wato dukkan wani azkar da ya kamata a ce kayi, kana wuridi na safe da na yamma, wallahi sai ka suka wa mutane a kasuwa, sai ka rage farashin kasuwancin kamala. Ba wai ka riƙa musguna wa al'umma ba, kana ganin cewa azumi ne ya zo, lokaci ne da ya kamata kowa ya fafa gorarsa don ya samu shi ma ya samu abin da ya samu. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ɗazu ɗazun nan naje siyan kankana malam. Wallahi malam abun akwai ban takaici, kullum ana ta kira. Na zo ina sauri saboda abin da nake so in sai ƙwallon kankana, sai na ga kai, ai wanda suke wurin ba su mun yadda nake so ba, amma ga wani ya raba shi guda biyu, zai ishe ni iya buƙata na nan. Sai na ce wannan rabin, wallahi rabin kankana ya ce mun 600, 600 malam. Na ce 600, sai na kalle shi ba ta yi, na ce Allah ya taimaka, kawai na tafi. To me zan ce masa? Ina so in sai kankana, in sai plantain a wurin, amma ina zan yi? Eh, dan Allah ka gaya mun yadda za a taya wannan abin da aka ce maka rabi da aka yanka naira 600 kenan, guda ɗaya dubu nawa kenan? 1,000 da wani abu kenan zan sai guda ɗaya ko 2,000. Kwarai da gaske. Allah shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma nazala min alhaqi, da abin da Ubangiji ta'ala ya saukar na gaskiya. Wala yakunu kallazina utul kitaba, ba za su kasance ba kamar waɗanda aka ba su littafi min qablu, a da can, fatala alaihimul amadu fa qasat qulubuhum, zama da buri ya tsawaita a gare su, zukatan su suka gegeshe. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne. Ci gaban bayani akan wannan aya sai gaban Allah ya kai mu. Wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.